Masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin 'Yar Cikin Gida. Shirin da yake kawo muku tattaunawa da 'yan uwa abokan aiki 'yan jaridu. A yau a cikin shirin muna tare da Salisu Idris Madobi. Malam Salisu, sai a yi sallama da masu kallonmu.
To, masu kallonmu da masu sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka.
Na'am. Malam Salisu, masu kallonmu za su so su ji tarihinka.
To, sunana dai Salisu Idris, an haife ni a garin Madobi da ke jihar Jigawa, ko in ce Dutsen jihar Jigawa. Kuma an haife ni a 17 ga watan Nuwamba.
Ga tambaya, a Jigawa akwai Madobi kenan?
Akwai Madobi.
Na'am, ita ma ƙaramar hukuma ce ko?
Kilomita A ƙauye ne, a kilomita 4.5 daga cikin garin Dutse zuwa cikin garin Madobi a ƙaramar hukumar Dutse.
A ƙaramar wacce hukuma ke? Na'am.
Yawwa. An haife ni a 17 ga watan Nuwamba 1989, kuma na yi primary school a garin Madobi wadda ake kira Madobi Primary School. Kuma daga nan ne kuma cikin ikon Allah muka tafi, aka samu canjin wurin zama, aka koma Zaria. So na je na ci gaba da ƙaramar secondary a Zaria, inda na kammala zuwa aji uku. Daga bisani Allah ya yi dawowa zuwa jihar Jigawa, na je na yi makarantar gaba da ƙaramar secondary, wato babbar secondary, a science a Government Science College da ke Kafin Hausa.
A jihar Jigawa kenan.
A duk a jihar Jigawa, eh.
Na'am.
So daga nan ne kuma cikin ikon Allah aka je aka ɗan matsa kaɗan, aka je aka yi na je na yi diploma a makarantar koyar da ko kuma horar da aikin gona da ke Binyaminu Usman a cikin garin Haɗeja. Wanda kuma cikin ikon Allah daga nan kuma na koma Zaria, aka je aka samu certificate, ko mu ce shaida ta professional diploma akan information technology, kimiyyar fasaha, kimiyya da fasaha ta harkar labarai.
Na'am.
So daga nan kuma ya zuwa yanzu na'ura mai ƙwaƙwalwa.
Labarai ko na'ura mai ƙwaƙwalwa? Na'am.
Da yake mu yanzu mun saba in an ce information ana nufin yaɗa labaran.
Eh, na'am.
So yanzu dai haka muna karatu daga gida wanda ake ce online studies. Ina tare da jami'ar Western Carolina da ke Amurka.
Kana dab da hawa jirgi kenan.
Inda ina insha Allahu, in Allah ya yarda. So muna dai karatu online, kuma ina karanta Information and Legal Security Studies.
Na. Duba da cewar a baya ka yi maganar ka karanci aikin gona, kuma aka zo aka yi karatu akan abin da ya shafi na'ura mai ƙwaƙwalwa. Katsam sai ga ka a cikin kuma aikin jarida. Ya aka yi ka tsinci kanka a cikin wannan aiki na jarida?
To, alhamdulillah, kamar yadda aka sani kowa akwai yanayin yadda Allah ya ƙaddara rayuwan shi. Ni dai aikin gona na karanta, kuma abin da ya jawo nake daman dai na taso da aikin jarida, sha'awar aikin jarida. Kasancewar akwai mijin yayata wadda suka riƙe ni ɗan jarida ne. So yanayin yadda yake mu'amalansa da yadda yake harkokinsa sai abin ya shiga raina. So akwai wata rana ma da yake ce min, "Allah sa wannan yaro ka zama ɗan jarida." So wannan kuma amin na amsa.
Ka amsa dai da amin a lokacin da alama.
Dan a lokacin ina ganin ai ba abu ne mai sauƙi mutum ya zama ɗan jarida ba.
Eh.
Yanayin yadda nake ganin mu'amalansa ga wahalhalun rayuwa, yanda ka je can baka da ikon kanka, kana koyaushe kana wurin aiki. So wannan sai ya sa nake tunanin kai zai zama zan yi ko in zama ɗan jarida. So to lokacin sai jarumin gaske aikin jarida.
Wato sai jarumin gaske kenan. Na'am.
So daga bisani dai akwai wata tasha ta Queen FM a Zaria. So bayan nan na je na yi join da su, wanda a nan wurin na je ina ganin yadda suke gabatar da aikace-aikacensu, har ta kai ina zuwa a shiga a yi da ni, mu fassara labarai, abin da ake cewa translation. Sannan kuma sometimes wani lokaci nakan fita ni ma in na ga report in ɗauko in kawo in zo in rubuta a yi min gyara. Sannan kuma daga bisani dai gaskiya shi ne dai abin da na san zan iya cewa akan wancan gidan rediyo.
Na'am. A gidan rediyon Queen FM da ke a garin Zaria, an samu nasarar ko an samu damar gabatar da shiri A wannan gidan rediyon?
Gaskiya ba a samu damar gabatar da shiri ba. Duba da kamar yadda na faɗa, aikin jarida aiki ne mai matakai-matakai. Idan ka wuce wancan sai ka shigo wannan, in ka wuce wannan sai ka shigo wannan. So kafin musamman ma kowanne gidan rediyo yana da tsarinsa. Wani za ka zo lokacin da kaɗan zo lokaci kaɗan sai a baka dama, wani kuma sai ka ɓata lokaci sosai ana ganin baka koyi aikin ba sannan ne kuma sai a baka dama. So amma ni dai ɗan zaman da na yi da su gaskiya ban samu dama har a ce na yi suna ko shuhurar da za a ce na samu wani dama ta kaina ba gaskiya.
Na yanzu ana wanne gidan rediyon?
Yanzu muna tare da Vision FM Kano a nan garin Kano.
Ya aka yi ka tsinci kanka a Vision FM?
To alhamdulillah, ina da sha'awar aikin jarida. So aikin jarida ko kuma in ce gidan rediyo Vision da na zo, na neme su a matsayin aiki kuma cikin ikon Allah na samu. So lokacin da na zo ni gidan rediyo Vision, abin dai da na sani shine kawai an ce min in kawo irin rahoton da na yi ko kuma wani program ko duk wani abun dai da ake kira audition in kawo a baya.
Eh, wanda kai a baya a wancan gidan rediyon?
Eh, tunda na yi presenting na tabbatar da cewa na taɓa aiki a wani gidan rediyo.
Na, eh.
So daman in ka taɓa aiki a wani gidan rediyo yakan fi ma sauƙin samun aiki fiye da a ce wanda sabo ne kai baka taɓa yin aiki a kowane gidan rediyo ba gaskiya.
Sabo ne kai. Na bayan ka shiga Vision FM, da wanne shiri ka fara ko kuma ka samu damar gabatar da shirye-shirye tunda a can baya baka samu damar yin hakan ba?
Gaskiya lokacin da na je ni da rahotanni na fara.
Na.
Akwai rahoto da aka bani na sport. A ranar da na je ni Vision na fara fita aiki, da na zo ni ban mantawa akwai wani ana ce da shi Ahmad Rufai Bello. So an fitar da duk abin da za a rarraba wa mutane su yi, sai ya miƙo min sport ya ce in je in fassara. So gaba da tsauri wannan ni gaskiya ban fassara irin waɗannan. Abin da na saba fassarawa baya shine kawai a gwamnatin tarayya ta yi kaza, gwamnatin kaza ta yi kaza, in fassara shi ya koma yaren Hausa.
Hausa. Na.
So ko kuma daga Turanci an je an yi rahoto an ga wani labari daga Hausa kuma ana buƙatar shi a labaran Turanci. So maimakon a producer ya ɓata lokaci sai ya miƙo ma ya ce mai damun shi zuwa yaren Turanci, to kai kuma sai ka haɗa. So da na zo ni ya ban wannan sports ɗin sai na ga ga wasu Turanci wanda sun kasance masu tsauri wanda ni ban taɓa ma kallon waɗannan kalmomin ba, ban muka kuma san to da yake dai akwai ɗan little experience ɗin abin da aka ɗan yi dai sai na ɗan bi da babbaru haka dai da ake yi a baya na fassara. So kuma a lokacin ya ce min in je in karanta recording. So babban abin ma da ya bani ƙalubale ko kuma ya ban tsoro a ranar da na fara zuwa.
Ai ba mu zo maganar ƙalubale ba, to tsoro tunda ka ce tsoro, me ya baka tsoro?
Eh, na eh. Eh, a wannan report ɗin dai nake so in baka bayani.
Eh.
A lokacin da na je ni to duba da sport ne ina buƙatar zan ɗan yi rehearsal kafin in je recording.
Kuma watakila baka da ra'ayin gaba ɗaya abin da ya shafi harkar wasanni.
Ban taɓa kallon bana kallo, bana kallo.
Na'am.
So wannan shine abin da ya fara ban tsoro fa.
Eh. Ga wajen in zaka kama suna sai ka ji kana kama sunan.
Ba kuma ka san sunayen wani za ka ga D ne amma sai ga an sa J kuma D ɗin za ka ake so ka kira ta.
Eh. Na. Eh.
So in ba ka sani ba akwai ɗan ƙalubale. So sai ya kasance ga wurin ƙoƙarin in harhaɗa sai na ɓata lokaci. So kuma ga lokaci ya zo na a karanta labarai ban kuma yi recording ba. Sai aka ce in je in yi live mana. Ni fa ranar na fara karanta sports sai ce mun in je in yi live. Wasu suna cewa kai ba zai yiwu ba. Shi ma sai ya ce kai ba zai yiwu ka je ka yi live ba. Amma dai a jira tunda ana yin 12:30 mu jira na ƙarfe 7 sai ka shiga ka je ka karanta. So wannan shine dai farkon abin da na fara yi a Vision Radio.
Eh, na'am, ka karanta rahoto a Vision a karon farko. An samu damar jan ragamar wani shiri?
Eh gaskiya alhamdulillah yanzu akwai shiri da na samu aka sahale mun kusan wata 7 da suka wuce aka sahale na fara gabatar da shirin.
Masha Allah, wane shiri ne?
So sunan shi Kiwon Kaji da Dangoginsu.
Na'am.
Program ne wanda da na zo Kano, ainihin abin da ya kawo ni Kano daman dai karatu ne. So da na zo Kano sai na ga a'a to tunda ga programs da dama ana ta yi siyasa, kasuwanci, wane ne ba wani program specifically da su nishaɗi.
Ga su nishaɗi.
Babu wani program da za a ce wannan guda ɗaya ne na harkar kiwo ko noma. Sai na ce to bari in je ni in buƙata ko kuma in nemi a sahale mun in yi wannan program. So cikin ikon Allah aka duba aka ga ya kamata aka kuma sahale mun na fara gabatar da shirin wanda ni ke shirya shi kuma in gabatar.
Na'am.
Kana gabatar da shirin noma. Masu sauraron mu za su so su ji, shin Salisu nan da yake a cikin gidan rediyon can shine yau a Matashiya ake hira da shi? Ta ya kake gabatar da shirin?
To, gaskiya sau da yawa mutane sukan irin wannan tambayar su ga
Yawa, Za su so su ji irin yadda kake gabatar da shirin.
To, Kiwon to singtun da ake ɗan sawa.
Yawa, to kaga yanzu
Yace masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na kiwon kaji da dangoginsu, shirin da ke kawo muku hanyoyi da dama wurin, ko kuma shirin da ke bincike wurin kawo hanyoyi na sabbin dabarun kiwon kaji na zamani domin nusar da matasa hanyoyin kiwon kaji da dangoginsu.
Na yanzu dai sun tabbatar kai ne. Masu kallon mu, kuna kallon shirin 'Yar Cikin Gida daga nan Mujallar Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu akan kafafen sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya, ko ku bayyana ra'ayoyinku akan shirye-shiryen da muke kawa ta kan lambar waya 08096399266. Kafin shirin ya ci gaba, ku dakace mu.
Neman 'yanci abu ne mai kyau, kuma demokuraɗiyya ta ba wa kowane ɗan ƙasa dama ya yi ƙorafi a duk lokacin da aka saba masa. Amma wace wayewa ce a cikin tayar da hankali da tarzoma? Wace wayewa ce a cikin ƙona dukiyar gwamnati wacce da kuɗin ka za a gyara? Wace wayewa ce a cikin ƙona dukiyoyin al'umma? Amma a jihar mu ta Kano, alhamdulillahi, jama'ar mu na zaman lafiya da juna, yayin da gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje miƙe tsaye wajen ganin an ci gaba da samun tabbatuwar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ya zauna da shugabannin al'umma daban-daban da sarakunan mu da ƙungiyoyin matasa da jami'an tsaro wajen ganin an samu tabbataccen zaman lafiya. Kwanan nan muka farfaɗo daga zaman gida da cutar COVID-19 ta tilasta mana. Saboda haka ba za mu so a sake jefa mu cikin zaman gida ba, ba gaira ba dalili. A jihar Kano zaman lafiya muke buƙata, ba wani abu daban ba. Kasuwanci muka sani, kuma kasuwanci sai da zaman lafiya. Mu ci gaba da addu'a Allah ya zaunar da Najeriya da Kanon Dabo lafiya. Wannan sako ne daga babban sakataren yaɗa labarai na gwamnan jihar Kano, Malam Abba Anwar.
Mai gida? Wai da shara zan yi, na ga kana ta sauri, ina za ka haka?
Zan fita mana.
Ka je ina?
Zan tafi neman 100 da kwabo.
Kai baka ji abin da yake faruwa a wasu jihohi na ƙasar nan ba? Daga zanga-zanga, abu ya rikide ya zama tarzoma?
Kin gama? To ai mu a jihar Kano alhamdulillah. Muna da jagoranci kuma muna da biyayya ga shugabanninmu na addini da shugabanninmu na al'umma. Kuma baki ji ƙoƙarin da mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi ba?
Waɗannan matasa a jihar Kano ba su bi wannan ƙura ba, sai suka zauna suka yi nazari, suka ce wannan zanga-zanga da ake, wai akwai tunani a cikinta, wai akwai dabara a ciki? Ina tabbatar muku cewa wannan takarda za ta je wajen shugaban ƙasa, za ta je kuma wajen babban sufeto na polis na wannan ƙasa tamu.
Ya tara shugabannin addinai da shugabannin ƙabilu, sannan da matasa, shugabannin matasa da sauran dukkan ƙungiyoyi. To,
Yau gwara da baka fita ba baba. Kalli abin da yake faruwa. Kalli, kalli.
me yake faru?
Yanzu irin wannan abin da yake faruwa, wallahi mu ma ya kamata mu ɗauki mataki a jihar Kano.
Wanne mataki za ka ɗauka? Wannan zancen banza? Kowa zai iya ɗauka daga wata duniya ya turo ma saboda kai kar ka zauna lafiya. Kawai shi kenan dan ka ga abu a waya sai ka tuwo da wani kana wani karkarwa kana wani abin nan ka je ka ɗau mataki. Matakin wa? Wannan waya zancen banza? Sai ta ɗauko abin da yake wata ƙasar ta kawo maka ƙasar ka. Dan kar ka zauna lafiya, rufe kuma ka ji kan na gani daga yanzu ma kar ka ƙara kallon wannan abu. Wannan ai zancen banza ne. Shiga cikin gida kuma kar ka ƙara kallon wannan abu. Shiga da Allah.
Wannan saƙo ne daga ofishin babban sakataren yaɗa labarai na mai girma gwamnan jihar Kano, Malam Abba Anwar.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Ka san kafin mu tafi hutun rabin lokaci, masu kallon mu da sauraron mu sun tabbatar cewa Salisu Idris Madobi wanda suke ji a bishin rediyo shine muke tare da shi a cikin wannan ɗaki namu na yaɗa shirye-shirye.
Ba shakka.
Na bayan shirin da kake gabatarwa, shin ana fita zuwa can da can a ɗauko rahoto?
Eh, gaskiya ina fita.
Kuma babu wani ɗan jarida ma da za a ce ya cika ɗan jarida face sai yana fita rahoto. Shi ne zai ga gwagwarmaya. In kana cikin gurin ofis ma ba za ka cika wani ɗan jarida ba.
Na'am.
Successful ɗan jarida shine reporter da yakan fara da reporter. To ina fita gaskiya rahoto sosai kuwa.
Na'am. Shin akwai daga Kano an taɓa leƙawa wata jihar ɗauko rahoto, ko kuma a'a an taɓa halartar wani waje da idan aka tuna ana jin daɗi a rai a ce yau ni ne na je waje kaza na ɗauko rahoto? Shin an taɓa samun damar halartar irin wannan wajen?
Gaskiya alhamdulillahi, a baya ban taɓa tsintar kai, ban taɓa tunanin zan tsinci kaina a irin guraren ma da na tsinci kaina ba. Wanda za ka ga lokacin idan ka zo ma ka ce ana faɗa ma sunan wane, sai ka ga ai tsakaninka da tazararsa ma, sai dai ka gan shi a TV.
Eh, wataƙila sai dai ka gan shi a TV ko ka ji muryarsa a rediyo.
Yau ga shi wai kai ne za a ce akwai mutane da dama manya-manya wanda za ka je ka miƙa musu abin naɗar magana, makaɗar sauti, su ka musu tambaya su amsa maka kuma ba tare da kyara ko kuma tunanin cikin girmamawa.
Na'am. Cikin girmamawa. Na'am.
So waɗannan abubuwan gaskiya suna da yawa, suna da yawa, ba za su lissafu ba gaskiya. Na sha shiga irin waɗannan manya-manyan gurare gaskiya.
Na'am, a ɗauko rahoto. Shin ka taɓa ɗauko wani rahoto da idan ka tuna a ranka kake jin daɗi?
Eh, gaskiya akwai. Na ji akwai su da yawa.
Mm.
Musamman ma akwai lokacin da na kai ziyara Madobi, Madobinmu ta jihar Jigawa, garinmu kenan.
Na'am. Yauwa.
So na kai ziyara sai na tarar da wani irin ƙalubale wanda an yi damuna, akwai wani aiki da aka yi a bayan gari. So ramin ya ruwa ya cinye shi har ya fara shigowa, an samu zaizaya.
Mm.
So su kuma mutan gari sun yi iya ƙoƙarin su wurin ganin an zo an musu kandagarki, an hana wannan ramin zuwa, kuma bai yiwu ba. Ba a samu su samu nasara ba. To cikin ikon Allah da na je na tattara mutan gari muka tattauna, sai na ɗauɗau muryar su haka na je na bincika na ga cewa eh tabbas an bi ɗin. Har dagacin garin yake tabbatar min da cewa tabbas sun yi iya ƙoƙarin su wurin ganin an zo an musu wannan aikin bai yi ba. To da na ɗauko rahoton na zo na yi a Kano. So cikin na yi shi ranar Laraba, Litinin sai aka kira ni a waya.
Mm.
Aka cewa ka kwantar da hankalinka ɗan Madobi, an kafa kwamitin zuwa a ga wannan wuri.
Na'am.
So,
Ka san idan ka ɗauko rahoto, musamman irin shi wannan rahoton, akwai abin da muke kira balancing, tuntuɓa na ɓangaren eh na ɓangaren abin da ya shafa kafin kai kuma ka zo ka yaɗa.
Kafin yanke hukunci. Gaskiya ne.
Ka yi tuntuɓa ne kafin ka zo ko kuma a'a kawai su ma ji suka yi a gidan rediyo?
Eh, na tuntuɓa, amma tuntuɓar da na yi tunda ziyara na je ni, na samu shugabannin garin ne.
Mm. Na'am. Eh.
A rahoton da na yi, na yi shi ne a matsayin mutanen gari suna ƙorafi da kira gwamnati ta zo ta taimaka musu.
Mm. Na'am.
So kuma sai aka ji kiran, wanda yanzu haka ina da tabbacin cewar in Allah ya yarda kusa kusan nan za a je a yi musu aikin.
Mm. Masha Allah. Mu duba ɓangaren ƙalubale, ko kuma na ce, ka taɓa fuskantar wani ƙalubale a cikin aikin jarida?
Eh, alhamdulillahi. A duk ganin yadda Vision take da sassa kafafe a jihohin Najeriya, akwai wani program da ake yi, Taskar Vision.
Mm. Mm.
Akwai rahoto da na taɓa zuwa na ɗauko na wani na 'yan sanda.
Mm.
Wani hatsari, wani accident da ya faru tsakanin civilian, farar hula da ɗan sanda, jami'in tsaron ɗan sanda.
Mm.
So na yi wannan rahoton.
Na'am.
Da na yi wannan rahoton akwai wadda wata jami'a da na tuntuɓa wadda babba ce a hukumar 'yan sanda, jin daɗin hukumar 'yan sanda. Na tuntuɓe ta, so na dai iya ƙoƙari na akan na yi balancing na aikin.
Mm.
So an saka program ɗin ƙarfe 9:30 na dare, na daren ranar da na yi program ɗin.
Mm. Na'am.
So a daren na yi ta kiran, na yi ta ganin kiran manyan manyan department ɗina na news.
Eh. Mm.
Na gan su mutum huɗu sun kira ni, duka an kira ni akan rahoton.
Na'am.
So hankalina ya tashi da na tashi wajen ƙarfe 11 na dare na ga kiran, ba dama in bi dare yayi.
Mm.
Na ta ganin kira kuma ina buɗawa text sai na ga wani daga cikin manyan ya turo min cewa ka ji kunya, ka kunyata kanka. Sai na kasa bacci gaba ɗayan daren har zuwa safiya.
Mm.
Allah Allah nake in zo in ji me na yi. Haka abin muta aka yi ta nema na.
Na'am.
Washe gari Sai na ji ita wannan jami'a da na fira da ita ta dawo gidan rediyo tana fira, ta biya da kuɗinta cewa tana kare muradin wannan batun da ta yi.
Ka tuntuɓa.
Sai hankali na ya ƙara tashi. Lokacin ban fita ofis ba, sai na kira wata a waya nake cewa wai da Allah ta tambaya mun anya ban yi laifi a gidan rediyo ba.
Eh.
Sai take cewa a'a, kawai dai an samu matsala ne na production ɗin, ni kaina ban ba a tace labaran a tsefe yadda ya kamata ba. Sai na ji daɗi a raina. So wannan hana ni bacci da wannan abubuwa da yayi gaskiya ba zan manta ba.
Na nasarori.
Nasarori alhamdulillah.
Eh.
Kamar yadda na gaya ma, wani lokacin ka a baya za ka ga baka kai ka shiga guri ba, amma yanzu kai tsaye za ka nemi kowaye kuma babu tsoro babu shakka, kuma ga alfarmar mutane na gari wanda mutane idan ka zo guri suna bambance ka da sauran al'umma. Inda za a iya cewa kai kamar ginshiƙi ne ko kuma fila ne na taka su samu wani matsayinsu. To wannan darajar da al'ummar gari suke baka ko kuma suke ban, gaskiya ina lissafa ta a cikin nasarar da na yi a rayuwa.
Na Malam Salisu Idris Madobi, idan muka duba da cewa dukkaninmu 'yan adam ne, akwai wani abu da kake so, wancan abu kaza yake so, kaloli haka, wacce iriyar kala ce take burge ka ko kake son kala a ranka?
Gaskiya ina matuƙar son kore.
Green kenan a turanci.
Green, eh, green.
Na.
Ina son koren kala.
Eh, to abinci kuma kalar kayan abinci fa?
Abinci ina son shinkafa da wake da manja. Wannan ita ce abin da na fi so.
Eh, a wasanni kuma fa?
To a wasanni gaskiya ina son racket. Wani wasa ne da ake yi da racket haka kamar volleyball yake.
Eh.
To da shi ne racket ana ce da shi. Ina son racket.
Ina fata ka iya wasannin.
Na iya, ba laifi.
To masha Allah, a aikin jarida gaba ɗaya a dunƙule waye gwaninka?
Ah, to wannan tambayar ai tsiye ce.
Eh,
So kai ne gwanina.
eh, ah, ni ba ni ne gwaninka ba, kai tambaya ne ma waye gwaninka a aikin jarida?
Eh. Ka san gaskiya akwai wanda suna da yawa gwanaye na.
Ko suna da yawa? To mu sa ta amala, wata ran za ka amsa ta, amma ba lalle a nan ba. To duba da lokaci a nan ya kamata mu gintse shirin.
Gaskiya ne.
Malam Salisu, sai kai sallama da masu kallon mu.
To masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, kuma ina godiya ga ta mujallar Matashiya wadda ta bani wannan dama. Allah ya ƙara ɗaukaka.
Na Ahmad Buhari ya sada ni da ku duka a bisa sahalewar Abubakar Murtala Ibrahim. Sunana Bashir Muhammad da na gabatar nake cewa sai an jima.